Yara su biyu suna ta wasan su a saman wani jirgi, wajen taragon jirgi lalatacce. Sai ɗayan ya sauko, ɗayan ba riga, ɗayan yana ta wasa kamar ya faɗi. Ciwo ya ji ciwo, sai ga tunanin wasa yake da wasa yake, ashe wasa yake masa shi ma. Suna ta wasan su a cikin haka, suna ta wasa can, sai ya ce to bari in shiga cikin wannan gurin. Ya ce bari mana. Suna ta wasan su dai, sai ya ce zai haura sama nan. Nan ko ya haura saman wani gurin, irin guri ne an zagaye shi, irin gurin inda ake aiki, ma'aikata ce. Haka suka shiga wannan gurin, suna ta gudu a cikin wannan gurin, suka je wajen wani taɓo suna wasa. Ashe taɓon gurin rami ne. Nan fa ɗaya ya shiga cikin taɓon ne, yana ta wannan taɓon, yana ta jan ƙafarsa, ƙafarsa ta maƙale a ciki, iya ta ƙafarsa ta maƙale. Abokin nashi na so ya ɗauko shi ya dinga mai wasa, irin yana mai wasan nan na wasa, kusan wasan yara. Yayi ya fito da shi, ya fito da shi, ya dinga mai wasa, ya dinga mai wasa. Nan fa da ƙyar yaron ya samu ya ja, da ƙyar ya ja ya fito da ƙafarsa, amma takalminsa ya maƙale. Da ya duba ga takalmin ba zai fito ba, kawai sai ya haƙura. Bayan ya haƙura ya ce abokin nasa zo ka gani, iya zuwa kawai sai ya hankaɗa shi cikin gurin nan. Bayan ya hankaɗa shi cikin wannan gurin, ya dinga mai dariya, ashe yaron ya maƙale a cikin taɓon nan fa. Nan fa ya dinga yaron ya dinga nutsewa yana yin ƙasa, iya cewa iya ta mai ihu ya zo ya fito da shi fa, sai ya gane cewa kai ƙarya ne. Ya zo ya ciro shi fa, iya mai magana akai ciro shi, yaron fa da yake wasa ne. Ya zo zai ciro shi, sai ga alamun kai zai maƙale, kawai sai ya ƙara kai tura mai sanda, irin ya riƙe sandan nan. Ya riƙe, ya ga ya riƙe sandan, ya to hannunsa kuma ya maƙale a cikin taɓon nan fa. Ya riga ya nutse, kawai tafi ya nemo iya ta ihu, amma babu wanda ya zo ya taimake yaron fa. Haka yaron tun yana haka haka har ya nutse. Ya zo ya duba cikin mota, ya zo ya duba cikin mota, ga motar babu direba a gurin fa. Ya duba, ya duba kuma iya dawa, sai ga yaron ya nutse a wannan gurin. Haka yaron ya mutu a cikin wannan gurin. Nan fa ya to yana tafiya kan hanya shi kaɗai, ba wanda yake magana. Ya cikin tafiya kan hanya, kawai sai wata mata tsaya a mota. Ta ce shigo rage ma hanya. Ne ki mata magana dai, ta ɗauki wannan yaron a cikin mota, yayi shiru ya ƙi magana. Ta magana, ta magana, ya ƙi shiru, ya ƙi magana, da ƙi cewa komai dai, saboda tunanin yanda abokinsa ya mutu a hannunsa. Haka abokin nasa ya mutu sakamakon wannan wasan. Gashi nan sai kuka ke ta yi.